أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kalmar da sauraronmu, ina ƙare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci. Idan ba mu manta ba, muna cikin bayani akan hukunce-hukuncen aikin hajji da umara. A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan wasu kurakurai ko kuma bidi'o'i ko kuma ainihin wuce gona da iri da waɗansu alhazai suke yi a cikin abin da ya shafi ibadar aikin hajji da umara. Ko dai ya zama suna aikata waɗannan ayyuka ne akan kuskure ko kuma rashin fahimta ko jahilci ko kuma rashin tambayan malamai a salatan. Roƙonmu da fatanmu Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Yan uwa musulmi, ibadar aikin hajji ba a koyanta a gurin kowane malami ko wani sahabi ko wani shehi ko duk wani mai fatawa, sai dai gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku koyi aikin hajjin ku a gurina. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ce ku koyi aikin hajji, in za ku yi aikin hajji ku koya a gurina. Me dalili? Manzo Allah ya ce la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ba mamaki daga bana ba za mu ƙara haɗuwa da ku ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ko abin ya faru, manzo sallallahu alaihi wa sallam aikin hajji ƙwaya ɗaya tilo. Shi yasa ya ku yan uwa musulmi, duk wata ibada da za ka yi, ka yi irin na annabi. Idan abin ya rikice maka to tambaye malamai, da sharaɗi malaman sunna, domin ibadar aikin hajji tana daga cikin manya-manyan ibadu, ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci wanda kuma son rai da saba ma annabi ya yawa a cikinta. Idan kana zuwa aikin hajji zai ga kamar yawan buɗe ido ake, babu karantarwa annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin aikin hajjin da yawa cikin alhazai, saboda rashin ilimi da son zuciya da kuma ƙarancin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, muna karantarwa ne ƙarƙashin sunna. Ita kuma sunna ta kaskashi biyu: akwai sunna ta aiki, akwai kuma sunna ta bari. Wani abin idan ka aikata sai a ce ka yi sunna, wani abin idan baka aikata shi ba sai a ce ka yi sunna. Muka ba da misali da kiran sallah. Kiran sallah a azahar da la'asar da magariba da isha da asubahi sunna ne saboda aiki ne. Ƙin kiran sallah a sallar jana'iza sunna ne. Ƙin kiran sallah a sallar idi sunna ne. Ina fata an fahimci wannan. Kun ga ashe kakan yi aiki ya zama sunna, kakan bar aiki ya zama sunna. Akwai abubuwa da yawa wanda alhazai suke yi sai mu ce sun yi bidi'a. Me isa suka ya zama bidi'a? Saboda barin shi shine sunna. Akwai ayyukan da mutane da yawa suke kin yi sai mu ce sun yi bidi'a, saboda me? Yin shine sunna. Haka nan akasi, idan kai wani aikin sai a ce kayi sunna, idan ka bar wani aikin kuma sai a ce kayi sunna. Misalai su za su bayyana abin da muke nufi insha Allah. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yan uwa, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani akan wasu 'yan bidi'o'i ko wasu kurakurai da ake samu a lokacin yin ɗawafi. Na daga cikin mun ba da misali da yin wanka na musamman don yin ɗawafi, wannan bidi'a ne, bai zo a sunna ba. Abu na biyu, mutum ya shigo masallacin Ka'aba Zai yi umara, madadin ya fara ɗawafi sai ya tahiyatul masjid. Wannan bidi'a ne, domin tahiyatul masjid a masallacin Ka'aba lokacin za ka yi umara ko kuma tawaful qudumi, tahiyatul masjid shine ɗawafi. Saɓanin in ka riga ka yi umaranka, ka riga ka gabatar da aikin hajjinka, kana garin Makka, ka shigo masallaci, to ana son ka fara yin nafila in za ka zauna. Amma kuma in ibada za ka yi, to ka yi ɗawafi. Allah ka datar da mu. Yana ga cikin bidi'a da kuskure da ake samu gurin alhazai ko kuma masu yin ɗawafi shine mutum zai zo rukunul yamani sai ka ga ya ɗaga mishi hannu. Ba a ɗaga mai hannu, ba a ishara. Shi rukunul yamani shafa shi ake, in ba a samu an shafa shi ba sai a wuce. Hajjul aswad sumbantin shi ake, in aka yi mai kiss haka aka fi so. In haka bai samu ba ka shafa shi sai ka sumbanci hannunka. In haka bai samu ba ka nuna shi. Wannan shine sunna. Ina bidi'a take? Daga hannu biyu. Shi wannan bidi'a ne, hannun dama ake ɗagawa kuma hannu ɗaya. Ya ga ciki bidi'a da kuskure da wuce gona da iri, dambe da turereniya don a sumbanci hajjul aswad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar ya ce dan kar ka ga dan kana da ƙarfi ka tura waɗansu. Idan ka zo ka tadda babu kowa, sumbance shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sumbanta hajjul aswad da shafar kunul yamani suna kankar zunubi kankarewa. Manzo Allah ya ce ranar tashin alkiyama hajjul aswad zai zo a gaban Allah yana da idanu guda biyu da harshe, yana shaida ga duk wanda ya shafe shi da gaskiya. Malamai suka ce yaya ne shafan shi da gaskiya? Shine ka shafe shi ba tare da ka cutar da kowa ba, kai kuma baka bari an cutar da kai ba. Kamar irin watan Safar ko kuma farko farkon Muharram ko ƙarshen Muharram, alhazai sun riga sun fara fita daga ƙasar Saudi Arabia, 'yan umara ba su fara shigowa ba. Sai ka ga masallacin Ka'aba babu kowa, mutanen da suke ɗawafi ba su wuce mutum 100 ba. Da haka za ka zo ka sumbanci Hajjul Aswad babu kowa, iyaka ka bi layin mutum 5, 10, 6 ka sumbance shi ka wuce. Amma lokacin da alhazai suka zo mutum 100,000, mutum 50,000, mutum 20, mutum miliyan guda, ka ce sai ka je ka sumbanci Hajjul Aswad, ka tattake mutane. Muna ganin barna da yake bayyana, wani a nan ake mai sata, wani a nan al'aurar shi za ta bayyana, wata a nan za ta suma, matsaloli daban-daban. Idan ka zo ka tar da cunkoso, ka yi haƙuri ka wuce, ka yi nuni ka wuce. Wannan shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yana ga cikin kurakuran da ake samu a gurin dawafi yin addu'a ta musamman lokacin za a fara dawafi, Allahumma imanin bika wa tasdiqan bi kitabika. Wannan bai zo a sunna ba. Duk addu'ar da kaga dama za ka yi, amma ka maida ita wannan addu'a ce ta musamman, ya saba ma sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba, addu'a lokacin da mutum ya wuce ƙofar Ka'aba, tsakanin ƙofar Ka'aba da ainihin maqam Ibrahim. Kakan ji wasu suna yin addu'a ta musamman, suna ce Allahumma innal baita baituka wal harama haramuka wal amna amnuka wa hadha maqamu a'idhun bika minan nari, mushiran ila maqam Ibrahim. Sai ga mutum ya nuna maqam Ibrahim yana wannan addu'ar. Wannan duk wasu addu'o'i ne wanda ba su tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Zikiri ne aka bar shi a buɗe, ka ambaci Allah, ka yi zikiri da makamantansu. Ko kuma irin addu'ar nan da ake a wajen rukunul Iraki, kamar yadda muka sani rukuni huɗu ne a cikin Ka'aba. Akwai Hajjul Aswad, akwai rukunul Yamani, akwai rukunul Shami, akwai rukunul Iraki. To ka zo wani rukuni cikin rukunan nan guda huɗu ka yi addu'a ta musamman, wannan bidi'a ce. Sai dai ka yi addu'a tsakanin rukunul Yamani da ainihin Hajjul Aswad. Shi wannan sunna ta tabbatar da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yan uwa musulmi, kirkire-kirkiren waɗannan addu'o'i shi yake sa alhazai su zo su yi aikin haji ba irin na Annabi ba. Amma idan ka bar ƙofa a buɗe, ka sauƙaƙa musu, ka nuna musu abin yana da sauƙi, sai ka ga mutum ya yi aikin hajjin shi yadda Annabi ya karantar. Wanda yake sa sai ga ana neman mu ɗawafai, sai ga wani tsoho ya zo ya ɗiba alhazai, Allahumma, suna Allahumma, iyaka iyaka na abudu na dan wani dalili. Da wuya ka samu musulmin da bai iya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Karantar da su wannan, in sun iya sauran ka ba su kowa ya addu'ar da ya ga dama. Ka yi da Hausa, Allah yana jin Hausa. Ka yi da Yarbanci, Allah yana ji. Fulatanci, Turanci, duk da ka iya a duniya ka yi.
Ba dole sai kai da Larabci ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim. A cikin addinin Musulunci babu tsanani, babu kunci, babu takura. Allah ka datar da mu. Abu na gaba, akwai addu'ar da za ka ga wasu suna yi a lokacin da suke sassarfa tsakanin sa'ayi, tsakanin Safa da Marwa. Akwai wani fitila koriya wanda muka yi bayani, idan ka zo yin sa'ayi za ka yi sassarfa, sai ga mutum yana yin addu'a, Allahumma, yana cewa Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfuran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabur ya azizu ya ghafur. Wannan addu'a tana da kyau, ma'anarta tana da kyau, amma ba ta da guri na musamman. Duk waɗannan addu'o'i da za ka yi su kawai sardan, ka yi su kawai su zo maka a baki ka yi, babu laifi, baka saba ma Allah ba. Amma ka ware wani guri ka yi addu'ar, shi muke magana. Kila wani ya kasa fahimtar me nake so in kai gare shi. Alal misali, yanzu kiran sallah ai zikiri ne, sha'ira ne min sha'irillah. Allah yana son kiran sallah, ya shar'anta kiran sallah. Amma da za ka ɗauko kiran sallah a azahar ka ƙi, ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asubahi, kawai sai an yi jana'iza za a yi sallar gawa, sai ka sa hannunka a kunne ka kwaɗa kiran sallah, sai mu ce ka yi bidi'a. A kiran sallah ne bidi'a? A kiran sallah ba bidi'a ba ne. Kiran sallah a sallar gawa shine bidi'a. Waɗannan addu'o'i suna da ma'ana mai kyau, yin su yana da kyau, amma kar ka ware musu guri na musamman inda Annabi bai ware musu ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka datar da mu. Ya ga cikin bidiyoyi da kurakurai da ake samu, mutum ya sumbanci rukunil yamani. Kamar yadda muka faɗa, rukunin yamani shafa shi ake, ita ce kusurwar da daga ita sai ainihin Hajjul Aswad inda ake fara ainihin dawafi. Mutum ya sumbance shi ya mai kis, bid'a ne. Ko kuma rukunin shami ko kuma rukunin Iraki, wannan duk kuskure ne. Ko kuma mutum ya zo maqam Ibrahim, wannan kubbar da za ga an kewaye ta da wani abu mai kyalli da gilas, gidan ka leka za ka hangi sawun Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim, mutum ya runguma wannan yana shafawa a jikin shi, wannan ma bidi'a ne, saba ma Allah ne. In kai ganganci ka wuce gona iri, za ka iya rabuwa da musulunci, domin za ka yi tabarruki da abin da shari'ar musulunci ba ta baka dama ka yi nemi albarkar shi ba. Allah ka tsare mu, Allah ka ɗaura mu akan abin da kake so ka yadda da shi. Allah ka azurta mu da ainihin yin aikin hajji irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in. Abu na gaba cikin kurakuran da alhazai suke yi, wani yakan yi ƙoƙarin yin ɗawafi na musamman a lokacin da ruwan sama ya sauko, sai kaga mutum yana ƙoƙari ya yi ɗawafi wai saboda yana raya cewa duk wanda ya yi ɗawafi ana ruwan sama, gufira lahu ma salafa min zambihi, duk zunubin da ya gabata Allah ya fi mai. Wannan babu hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasali ma zaka ƙasar Saudi Arabia suna ƙoƙarin tsoratar da mutane yin ɗawafi a lokacin da ake ruwan sama. Ba don komai ba, ƙasar Saudi Arabia ƙasa ne wanda ba a cika yin ruwa ba. Annabi Ibrahim yana cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimus salah. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, na aje zuri'ata inda ba a ruwa balantana tsire ya fito. To amma duk da haka lokaci in aka tashi ruwan sama a Saudi Arabia sai ka ga yayi yawa har a asarar rayuka. To don haka shari'ar musulunci bata ware ɗawafi na musamman lokacin da ruwan sama yake sauka ba. Sa'annan lokacin da ruwan sama yake sauka, kaga in ka kalli haramin Maka guri ne mai tiles ne, abu ne mai sauƙi kana ɗawafi sun tsiya kwashe ka ka faɗi. Da wasu abubuwa waɗanda yake za ka iya fahimtar su a zahiri, akwai wanda suke kuma a batsini a shari'ar musulunci da mun ba a baka daman kai ba. Don haka babu wani ɗawafi na musamman lokacin da ake ruwan sama. Wannan kuskure. Amma kana cikin ɗawafi sai ruwan sama ya sauko, ka ƙarasa abinka, babu laifi. Idan ma ka ga ruwan zai cutar da kai da iska, to ka bar shi. Kamar yadda muka sani, a shekara ta 2015, shekarar musulunci shekara ta 1436, iska ta taso a haramin Makka daidai lokacin da ake aikin tausi'a faɗaɗa masallacin Ka'aba. Irin waɗannan ƙarafunan dogaye da suke ɗauka gini ya rikito, aka yi asarar mutuwar rai fiye da mutum 100. To kaga ko da shari'ar musulunci bata tsoratar da mutane Ko kuma ba ta yi magana akan ɗawafi na musamman ba a lokacin da ake ruwan sama. Irin waɗannan yanayi da ake samun kai, to ya kamata lokacin da ake iska ta taso, ake ruwan sama, mutane kowa ya keɓe, ya ware, ya samu guri wanda zai zama ya samu mafaka daga iska da ruwa. Domin kai kake ganin ruwan, baka san me yake ya kunsa ba. Kai kake ganin hadari, baka san me ya kunsa ba. Shi yasa Nabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga hadari har addu'a yake: "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma ursilat bihi." Ya Allah, ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan hadari da wannan iska da alkhairin da aka turo a ciki. Da haka babu dawafi na musamman a lokacin da iska ta taso ko kuma ruwan sama ya sauko. Allah ka datar da mu. Wannan kaɗan kenan daga kurakuran da ake samu a gurin dawafi. To sai sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa shi ma ana samun wasu kurakurai waɗanda zaka ga wasu alhazai suna yi. Na daga ciki, wani ya gama dawafi ya sha ruwan Zamzam zai tafi ya yi sa'ayi, sai kaga ya yi alwala ta musamman. Wannan ya saba ma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda sunna ta karanta, lokacin zaka je ka yi sa'ayi, bayan ka gama tsawafi ka sha ruwan Zamzam ka watsa a jikinka. Amma yin alwala don yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan bid'a ne. Hasali ma shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ko da ba ka da alwala ya halasta. Haka Ibn Taimiyya yake faɗa, Allah ya mai rahama. Yace shi dawafi kan an shar'anta sai da tsarki, amma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa mustahabbi ne ya zama kana da alwala. Idan kana da alwala fa biha wa ni'ima, idan alwalarka ta kare ba laifi ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ainihin sa'ayinka yayi kuma baka saba ma Allah ba. Cewa sai ka yi alwala ta musamman, wannan kam shi ake ce ma bid'a. Allah ya kyauta. Abu na gaba cikin bidiyoyi da kurakurai da ake samu gurin alhazai wajen yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa shine mutum ya matsa ma kanshi cewa sai ya hau kan doron dutsen Safa ko dutsen Marwa. Shi dutsen Marwa matsalar shi mai sauƙi ne, saboda zaka ga ba shi da faɗi, tazaran shi da ban ƙasa bai wuce tsakanin wannan hannun nawa na hagu ba da hannuna na dama haka. Gaba ɗaya faɗin shi, ko kuma ka ce tsawon dutsen Marwa bai wuce haka ba. Wannan a daurul audi kenan, a asalin filin ƙasa. Domin gurin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a yanzu ana yin sa'ayi ne a gurare guda huɗu. Guri ɗaya ne amma matakai huɗu. Akwai ƙarƙashin ƙasa, akwai asalin daurul audi, asalin filin gurin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, akwai hawa na ɗaya, akwai na hawa na biyu. A bana da nake wannan magana, shekara ta 2015, ban san shekarun da za su zo nan gaba ba, kila wajen tausiya a ƙara haka. To idan kana yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a ainihin daurul audi, asalin filin da ake yi na yau da kullum, to wajen hawa dutsen Safa a yanzu za ga gwamnatin Saudi Arabia ta killace ainihin dutsen Safa da wani glass da wasu karafuna wanda kana hango shi. To kada mutum ya matsa ma kanshi ya ce sai ya fasa glass ɗin ko ya haura sai ya hau kan dutsen. A'a, idan ka tunkaro dutsen Safa za ka ga kana tafiya kana ganin abin ya yi sloping, bi ma'ana daga sama ya gangaro haka. To duk lokacin da ka fara hawa sama sama, to ka hau dutsen Safa. Ko da ko inda kake kana ganin tiles ne, a'a, da za a cire tiles ɗin dutsen ne a ƙasa. Ina fata ana ganewa. To kar ka ce dole wai kai ba za ka hau dutsen tiles ba sai ka hau asalin dutsen. A'a, wannan tudun gaba ɗaya sunan shi ainihin Safa. Kamar yadda da za ka yi sa'ayi a ƙarƙashin ƙasa, za ka ga dutsen a gabanka an killace shi, amma dai sai ka tsaya kusa da shi sai ka yi addu'a. Wannan haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta karantar da mu. Don haka a shekarun baya, kamar shekara 10 da suka wuce, duk wanda ya je aikin hajji ya san dutsen Safa da Marwa a filin Allah yake, ba killace shi da glass da komai ba, za ka iya hawa, duk mun hawa walillahi alhamd. Amma yanzu an killace musamman dutsen Safa. Shi dutsen Marwa ba a killace shi ba, ba don kuma saboda daman bai da girma. To kar ka matsa ma kanka ce sai ka hau. In dai ka hau wannan tudun to ka hau Safa. Haka in ka je Marwa, da ka hau wannan tudun ka je Marwa. Da haka babu laifi ka yi akan tiles a dutsen Marwa ko kuma ka hau asalin dutsen, tunda za a gan shi gashi nan a filin idan ka, a filin Allah yayi. Haka nan akwai wanda suke kyama wai su yi sa'ayi a ƙarƙashin ƙasa. A'a, in akwai cunkoso babu laifi.
Wasu na yin kyamar su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a hawa na ɗaya. A'a, Allahu akbar. Allah ka ji kan malaman sunna, Allah ka gafarta musu, Allah ka tausaya musu, Allah ka sa aljanna ce makomansu. Imam Abu Hanifa an tambaye shi, aka ce Allah gafarta malam, menene hukuncin yin dawafi a saman Ka'aba? Ko kuma shi da kanshi yake cewa ya halasta mutum ya yi dawafi a saman Ka'aba, ko kuma ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a saman Ka'aba, a saman dutsen Safa da Marwa. Mutanen da suke zamanin Abu Hanifa sai suna mamaki, suka ce to kai, ka ji wata magana, to yaya za a yi mutum ya yi dawafi a saman Ka'aba? Sai ya ce na hullul mas'ala qabla wuqu'iha. Ya ce mu kullum muna ƙoƙarin warware matsala ce kafin ta faru. Yanzu mutuwar Imamu Abu Hanifa ana neman kusan shekara 1000. Tun a wancan lokaci ce ya halasta ya dawafi a saman Ka'aba. Me yake nufi ya dawafi a saman Ka'aba? Ya zama an yi gini, kana yin dawafi kana sama, tsawon inda kake ya wuce tsawon Ka'aba, wannan ya halasta. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yi aikin hajji ne da alhaji 100,000 da wani abu. Yanzu ko ana aikin hajji da mutum miliyan 2, miliyan 3 zuwa sama da haka. Idan muka ce kowa ya yi dawafi a ɗan wannan filin, ko kuma a wannan filin na sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, Allah kaɗai ya san irin mutanen za su mutu. Da haka babu laifi ka yi a ƙarƙashin ƙasa, ko a daurul ardi, ko a sama ta ɗaya, ko a sama ta biyu, bi ma'ana hawa na ɗaya ko hawa na biyu. Wallahu alam. Allah ka datar da mu. Ya ga cikin kurakurai da ake samu gurin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, yin sa'ayi so 14. Kamar yadda muka sani, lokacin da ka fara sa'ayi kana farawa ne daga kan dutsen Safa. Idan ka gangara ka je Marwa ka yi ɗaya, daga Marwa in ka dawo Safa ka yi biyu, daga Safa in ka koma Marwa ka yi uku. Da haka idan kana irgawa da ganin Safa da Marwa, za ka yi sa'ayi bakwai, ka fara daga Safa ka kare a Marwa. Amma idan ka ɗauka daga Safa ka je Marwa ka yi rabi, daga Marwa ka dawo Safa ka yi ɗaya, kaga za ka ƙare ne a Safa, to ya zama 14 kenan. Wannan ba daidai ba ne. Ya ga cikin kurakurai da ake wajen sa'ayi, mutum ya fara yin sa'ayi daga dutsen Marwa, saboda ya zo ya ga an yi cunkoso, mutane sun yawa, sai ce bari fara daga Marwa. A'a, manzo Allah shi ma da ya zo cewa abda'u bima bada Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Me Allah ya fara da shi? Da Allah ya tashi magan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai da ya fara maganan Safa a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Da haka daga Safa annabi ya fara ya kare a Marwa. Kai ma daga Safa zaka fara. In ka fara daga Marwa ka yi kuskure. To idan mutum ya zama kuma bai fara daga Safa ba, ya fara daga Marwa, in ka fara daga Marwa ka zo Safa, sai ka wurgar da wannan a matsayin baka yi shi ba. Wanda ka fara daga Safa ka kai Marwa shine ɗaya. Da haka alal misali, da ka fara daga Marwa ka zo Safa ɗaya, daga Safa ka koma Marwa biyu, sai mu ce a'a, daga Marwa zuwa Safa sai mu ce zero, babu, bai yi ba. Amma daga Safa zuwa Marwa ɗaya. Da haka in za ka yi wannan a zahiri za ga kaman ka yi takwas, amma a hakika ka yi bakwai ne, domin na farkon kwandem bai yi ba, zero, baka da lada. Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana. Abu na gaba cikin kurakuran da ake samu a wajen aikin hajji, musamman a sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shine kamar yadda muka sani, shi sa'ayi ana yin shi ne a tsawafin umara ko tsawafin ƙudumi, ana yin shi ne a tsawafin ifada. Ba a yin sa'ayi a ɗawafin nafila. Ya ga cin kurakurai da ake samu, sai ga mutum ya yi aikin umaran shi ya kare gabanin a fita aikin hajji. Umara a wato ɗawafi da yake na nafila, bayan ya yi ɗawafi sai kuma ya je ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan bidi'a ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Ba a yin sa'ayi na nafila. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai kuskure da ake samu gurin wasu alhazai. Idan mutum ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai ya mishi nafila raka'a biyu. Kamar yadda ake yin nafila bayan ɗawafi, sai ka ga wani ya je ya yi nafila bayan sa'ayi.
Wannan biɗa ne, ya saba makarantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba a yin nafila bayan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Allah ka datar da mu, Allah ka ɗaura mu akan abin da kake so kuma ka yadda da shi. Yan uwa musulmi, kurakuran da ake samu suna da yawa, amma muna ɗan tsokalowa ne saboda gurin fahimtarwa ne, ba asalin makaranta ba ne. Muna ɗan tsokalowa ne, sauran sai alhazai kuma a je gaban malamai a ainihin koyi abin da ya kamata. Sai bidiyoyi da ake a filin Arfa. To gabani mai bayani akan bidiyoyin da ake a filin Arfa, bari mu ɗan dakata kaɗan mu je hutun rabin lokaci. Da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin. Ina muku fatan alkhairi. Allah ka haɗa mu a filin Arfa da ni da ku baki.